أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Idan mun ba manta ba, a karo na baya mun yi bayanai daban-daban kan abin da ya shafi addini ko aƙida, kuma har yanzu abin da muke so mu bayani ya ci gaba kan addini ne. A wannan zama da yake shine zama na bakwai, muna so mu nuni kan abin da aka fi sani da zaɓen aƙida da kuma 'yancin aƙida, ko kuma ce jarrabawa, wato jarraba aƙida da kuma 'yancin aƙida. Idan muna so mu duba abu na farko, jarraba aƙida, yana da kyau mutum ya jarraba aƙidarsa, ya tabbata cewa ranar lahira a shirye yake ya je wa Allah da wannan aƙida ɗin, kuma ya ji cewa lallai yana da dalili da zai kare kansa idan ya je wa Allah da wannan aƙida ɗin. Idan ta bayyana ma kuskure ne aƙidarsa, ta wannan wani abu ne daban, Allah mai afuwa ne, saboda da ikhlasinsa tabbas ya bincike, amma da sharɗi fa ya bincike. Ba wasu sukan yi wauta sai ce ni ba na son in canja aƙida ta, gaskiya an riga an haife ni ina da aƙida kaza kuma zan kiyaye wannan aƙida, don haka duk yadda zai yi ya kare wannan aƙida tasa da sarransa zai kiyaye. Wannan ba shi da wani uzuri wajen Ubangiji, domin Ubangijin ya tambaye shi ba zai iya ba shi ansa cewa na yi bincike ba. Idan mutum yana son ya zama mai hujja, to ya kasance ya yi bincike dangane da aƙidarsa. Bari mu ga wani ruwaya har ila yau da ta zo daga Imam Ali, aminci Allah ya tabbata gare shi. Ruwayar me take cewa? Innal alim man Arafa annama ya'lamu fi ma la ya'lamu qalil. Masani wanda ya san Ubangiji shi ne wanda ya san cewa abin da bai sani ba idan an kwatanta shi da abin da ya sani ɗan kaɗan ne, ɗan abin da ya sani ɗan kaɗan ne. Fa'adda nafsahu bi dhalika jahilan, don haka sai ya sanya kansa cikin jahilai. Za a ce idan malaman nan baya cewa gani, ya sanya kansa cikin marasa ilimi. Fasdada bima arifa min dhalik fi talabil ilmi ijtihadan, sai ya ƙara neman ilimi matukan nema, saboda me? Saboda abin da ya sani na wannan lamari cewa shine jahili. Fala yazalu lil ilmi taliban, baya gushewa yana mai neman ilimi, wa fihi ragiban, yana mai kwaɗayi a cikin neman ilimi, walahu mustafidan, yana mai neman amfanuwa cikin ilimi, wa li ahlihi khashi'an, yana mai girmama masu ilimi, wa li ra'ayihi muttahaman, yana tuhumar ra'ayinsa da'iman, yana ganin cewa kak ni ne daidai ko ba ni daidai ba kullum, bari in sake duba. Da ya ji wani ra'ayi da ya sa nasa sai ya ce wala Allah ya zamanto ni ne take da kuskure, wala Allah. Mu duba mu ga Ubangiji subhanahu ta'ala shine shugaban masu gaskiya, shine yafi kowa imani, shine ba ma imani ba, shine mahaliccin imani, shine ma mahaliccin gaskiya din. Amma a cikin ayar Qur'ani ya saukar wa manzansa mai tsira da aminci cewa ko ni ko ku, ɗaya daga cikinmu dai yana kan shirya. A gani, wa inni au iyyakum la ala hudan, ko ni ko ku ɗaya dai tabbas yana cikin shirya, au fi dalalin mubin, ko bata. To saboda haka idan Ubangiji zai umarci manzansa a cikin ayar Qur'ani ya faɗi haka ga waɗanda suke bautar gumaka, ina ga mu tsakanin musulmi da musulmi ma ya muka ji wannan ya ce wancan kafiri ne, ɗan bid'a ne, wannan ya ce kaza kaza fasiki ne, wancan wancan, kullum magana kenan. Saboda haka idan da za mu yi koyi da koyar manzon Allah da alayensa, Da mun zauna lafiya. Kowa ya koma kansa, ya duba ra'ayinsa, ya ga cewa wal Allah ra'ayinsa ne ba daidai ba. Idan kuma ilimi ya zo ya rusuna ilimi. Babban matsalar mu shine idan mutum ya shata aƙida ko mazhaba, zai ce lallai ko ya faɗi a dalili, zai ce abin da yake akai ne daidai. Wannan kuskure ne babba. Har ma yakan biya dole sai ya gyara abin da ya faɗi a kuskure. Wani lokaci ma har ya biya ringa wanda yake kan gaskiya sharri da kage. An sha yin munazara, za mu ga wasu mutane sun yi galaba. Kwanaki na ga an yi munazara daga cikin ɗaya daga cikin malamai na ɗariƙar Kadiriya, kuma ya yi galaba akan malaman Wahabiya. Amma daga baya kuma sai na ga sharri yana ta biyo shi a Facebook da zage-zage da munanan kalmomi. So da haka zai iya yiwuwa wata rana a yi kuma can ɓangaren su yi galaba misali. Ya kenan su ma za su ji daɗi a musu sharri? Ba su ji daɗi ba. Saboda haka lalle mu kiyaye, kowa ya kiyaye, ya zamanto ya san wanda yake bisa gaskiya su yi riko da shi, ya nisanci me, ya nisanci yin sharri. Idan an kayar da shi, ya haƙura. So da haka lallai sai ya tuhumi ra'ayinsa, ya ga cewa ko dai shi ne waje ba. Walis samti laziman, ya shiru. Walil khata'i hadiran, ya ringa tunanin cewa lallai hattara da kada ya zama shine ya kuskure. Wa minhu mustahiyan, yana mai jin kunya a ganin cewa ko dai shine ba bai daidai ba. Wa in warada alaihi ma la ya'rif, idan abin da bai sani bai zo, lam yunkir zalik, baya musun wannan. Lima qarrara bihi nafsahu minal jahala, saboda abin da ya sanya kansa a kan shi na cewa lallai ba mamaki shine ya kuskure, da'ima yana tunanin wannan. So da haka a wannan za mu ga himmantuwa da abubuwan da muka sani ba mu sani ba yana da muhimmanci sosai. Muhimmantuwa da abin da mu sani ba yana da muhimmanci sosai. Hakika malaman gaskiya su ne wanda suka ɗauki wannan nasiha a cikin wannan maganganu masu kima na Saidi Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, kuma su ne za su tawoma kan gaskiya, kuma su ne wanda za su zauna lafiya da sauran mutane domin suna ba su uzuri, kuma su ne waɗanda kullum ba sa ƙoshi da ilimi, kuma su ne kullum suke darjanta sauran mutane. Saboda haka wannan ya ishi mutum jarraba aƙidarsa, ya ishi mutum jarraba aƙidarsa, ya gani yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya, wancan ne ke kuskure ko ba shi ba ne, da sauransu. Saboda haka idan mun dubi kuma ɗaya ɓangaren na maganar mu da muka ce muna so yi magana akai, shi ma shine 'yancin aƙida. A dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya da za mu iya gani a cikin dokokinsu na constitution ɗinsu na haƙƙin addini, za mu ga an ba mutum sakewa kai tsaye, ba wani iyaka kan yana da haƙƙi kowane addini ya ga dama. Idan muka zo ta'arifin addini, muka yi bayanin addini, mun riga mun yi bayanin addini kamar yadda ya gabata. Aƙida ce da sahibin wannan aƙida wanda yake imani da makoma mafi ɗaukaka da kuma ayyukan da suka ɗamfara da wannan makoma. Ba za mu iya kawo abin da su suka faɗa ba saboda yana da yawa dangane da 'yancin aƙida, amma akwai tafsiri guda uku na 'yancin aƙida. Shine ya zamanto mutum yana da 'yancin yin aƙida, ya zamanto kuma yana da 'yancin bayanin wannan aƙida, ya kuma kasance yana da 'yancin yaɗa wannan aƙida. 'Yancin yin aƙida wannan musulunci ya zo da shi, cewa mutum yana da 'yancin yin aƙida, amma aƙida ta kasance ta gari, ta kasance bisa dalili, ta kasance bisa hujja, ta kasance bisa hankali. Idan mutum yana da aƙida wacce yake bisa hankali, bisa hujja, bisa dalili, to ba shi da matsala. Ɗaya kenan. To daga nan ne kuma zai samu marhala ta biyu, shi ne yana da 'yancin ya shelanta wannan aƙida ɗin, ya bayyanar da ita, kowa ya san yana da wannan aƙida. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine mai 'yancin yaɗa wannan aƙida. Musulunci duk ya zo da wannan, zai yaɗa aƙidarsa yadda ya ga dama. Sai dai haka nan idan mun duba za mu ga yadda musulunci ya zo da aƙida.
Har ma ya zamanto ya ƙyale kowa ya aƙidarsa a cikin al'umma, musamman ma za mu ga ayi masu yawa. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Arab suka ce mun imani, aka ce ba su imani ba, amma su ce kawai sun miƙa wuya. Har yanzu musulunci bai shiga, mai imani bai shiga zukatansu ba, amma aka ƙyale su da irin wannan marhala ta tunani ta aƙida, suka ci gaba da aƙidarsu, suka ci gaba rayuwa cikin al'ummar musulmi. Haka ma ya ishe mu sauran addinai da mazhabobi mu ga cewa sun zauna a cikin musulmi, suna rayuwa tare a lokacin manzon rahama da sauran dololin musulunci da aka yi. So da haka aƙida ba ta keɓanta da kawai imani da ita ba, hamma tana iya shafar bayyanar da ita har ma yaɗa ta. Kuma musulunci ya yi bayani kan cewa aikin mu musulmi a cikin al'umma da muka samu kanmu, kowace al'umma ce, shine tunatarwa. Fa zakir inna ma anta mudhakkir wa ma anta alaihim bijabbar, lasta alaihim bi musaitir. Irin wannan ka'idodi, la'allaka bahithun nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha hadisi asafan, da sauran ayoyin Qur'ani da yawa da suka zo wanda suke bayani kan cewa lallai mu wa'azi ne namu, tunatarwa ce tamu, bayani ne namu. Wanda ya musulunci ya riko da shi shikenan, ko kuma ya riko da mazhabin mu shikenan, ko ya riƙe da fikiran mu da tunanin mu shikenan. Ba haka ba mu da haƙƙi mu tilasta shi ko mu kira shi kaza mu fara zagin sa. Amma yancin aƙida ba yana nufin rashin kawar da mummuna aƙida ba ɓatacce. Akwai aƙida da duk hankali ya tafi akan ɓatacciya ce, wannan dole a kawar da ita. In aƙida ba ta imani da Allah ba ce, to hankali da addini ba su yadda a barta ba. Mutanen da suke tsafe-tsafe a cikin al'umma ba su ce aƙidar su ba ce wannan. Mutane suke surkulle, suke camfi, suke bokanci, suke halakar da al'umma, sukan sa su su ɗebo wancan su ɓata tunaninsu, su gurɓata tunaninsu, su yanko wancan, su ɗebo wancan jini, su datsa mutum ma, hatta da mutum suke kashewa. Wayannan mutane musulunci bai yarda a ba su cikin al'umma ba, yayi maganin kawar da su daga bayan ƙasa, domin ba abin da suke dasa a cikin mutane sai camfi, sai batun dodo, sai batun tsafi, tsamburbura da sauransu. Amma duk wani kawar da wani abu ya zama da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ba zai yi ba a kawar da irin wannan munanan halaye sai an yi musu wa'azi, sai an yi musu gargaɗi, sai an yi musu tunatarwa. Idan ba su yi ba, al'umma tana da haƙƙi ta kawar da su ta hannun jagororinta. Saboda mai komai ya zamanto cikin hikima. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ana ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a kira zuwa ga basira, kuma shine abin da ya nuna a cikin Qur'ani, kuma shine abin da annaba suka yi. Annabi Ibrahim alayhi salam mun ga abin da yi, bai tsaya yayi abin nan ba, ya kawar da gumakan da suke wannan cikin al'ummarsa cikin hikima, har ma ya rataya babban su gatari. Don haka musulmi ba a umarce mu da yaƙa ba sai wanda ya yaƙe mu, ba a umarce mu da sanya ƙarfi ba sai inda yake tabbas hankula sun tafi akan cewa duka wato abu ne wanda yake ya saba hankali da tunani da addini, zai gurɓata rayuwar mutane baki ɗaya, kamar yadda muka ce shaidanu da matsafa. Wannan a nan ne aka yi izini da kawar da wannan wato yanayi daga cikin al'umma, shi ma kuma ya zama bisa matakai, bisa hikima da kuma sanya hannun masu safi da al'umma domin tsarkake ta daga camfi da tsafe-tsafe. Da wannan nake cewa a nan zan dakata a bayanin jarraba aƙida mutum da kuma 'yancin aƙida da yake a cikin mahanga ta addini. Sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.